Bismillahirrahmanirrahim. Laifin mijina ne. Babi na 46. Abu cikinta ya shiga wata na 7, ya fito sosai, ta yi ƙiba, ta ƙara haske, ta yi mugun kyau, sai sheƙi take. Barista kuwa baya iya ɓoye son da yake yi wa cikin nata, ko a gaban waye sai ya nuna. Yasmin har mamaki take wasu lokutan idan ta ga irin yadda yake zumuɗi, tamkar bai taɓa haihuwa ba. Abu kai ya waye yanzu, domin kuwa Maman Nur ta koya mata abubuwa da dama. Yanzu ta rage wannan tsoron Yasmin da take yi, sai dai bata fasa mata ladabi ba, kuma bata daina kula da 'ya'yanta ba. Sanye take cikin wata doguwar riga mara nauyi, irin maternity gown ɗin nan. Barista ne ya siyo mata, gashi ya bata kuɗi, ya ce ta yi siyayyar haihuwa. Ita bata san me za ta siya ba, don haka ta yanke hukuncin kiran Maman Nur. Bayan sun gaisa ta faɗa mata komai da amount ɗin da ya bayar, ta ce mata, "Why not ki kira Mamma ki faɗa mata? Yana da kyau duk abin da ya yi miki ki faɗa mata. Kin ga dai matar tana son ki da alheri, tunda har ta iya haɗa ki kishi da 'yar da ta haifa. Don haka ke ma ki riƙe ta tamkar uwa. Komai kike so ki faɗa mata, hakan zai faranta mata. Ta san lallai kin san halacci kuma kin ɗauke ta matsayin uwa a gare ki." "Haka ne Maman Nur, na gode da shawara, insha Allah zan kira ta anjima. Yanzu lokacin sallah ya yi." "Ok, to shikenan, ya karatu? Kin gama hadda kuwa?" "Ina fa na yi? Bacci na yi jiya, ban yi karatun ba." "Mai juna ai yanzu ke sai kin juye kafin a gane kanki. Zee kuma kina da basira wallahi. Allah dai ya sauke ni lafiya. Gaba ɗaya na gaji da nauyin cikin." "Da sauran lokaci madam, saura 2 months ko? In Allah ya nuna mana." Hira suka ɗan taɓa kafin ta kashe wayar. Sallan isha ta yi ta koma ta kwanta bisa gadon nan. Nan da nan bacci ya nan da nan sai bacci. Yanzu ba ta iya dogon hira sai bacci. Barista ya dawo ya kawo kayan fruit kamar yadda ya saba. Yaran har sun yi bacci suna falon, Yasmin tana ɗaki. Ana can ana danna sabuwar wayar da ya siyo mata months back. Ɗakin nata ya shiga, tana riƙe da wayar tana video call da Aishu. Sai dariya take tana cewa, "Wallahi na ƙagu ki da Anty Aishu. Dan Allah ki taho min da man da kike shafawa, kin ga skin naki kuwa? Oh my God, wallahi idan Abi ya ganki sai ya fashe da kuka." "Ok, bari sai an jima, ga Imam ya shigo." Zagayowa yana kallon screen ɗin yana cewa, "Bari mu ga Larabawan Saudiyya." Dariya Yasmin ta yi ta ce, "Kin san gulma baya wuce shi." "Hi Anty Aishu namu, ya kike?" "Lafiya alhamdulillah, duk suna lafiya. Wallahi ban sani ba, yanzu na dawo, maybe bacci take. Kin san yanzu bata da aiki sai bacci." "Ok, to shikenan, nagode." Ending call ɗin Yasmin ta yi tana kallon sa. "Welcome, yauwa ya gida?" "Alhamdulillah, ya aiki?" "Sai godiya. Mutane suna ta bamu ciwon kai akan wani case ɗin filaye. Sorry, mu je ka yi wanka. Shine kuka bar min yara a falo kuka shige ɗaki." "Na shigo sallah ne fa na tsaya waya." "To a je a ɗauko soap an samu wanka. Zainab ta musu ɗazu kafin Magrib." "To Allah ya mata albarka." "Ni kuma Allah ya tsine min." "Ni ban ce ba." "In ka ji da shi. Ai ina kallon irin abubuwan da kake min shiru kawai nake." "Ki yi haƙuri Yasmin idan akwai abin da nake miki wanda ba daidai ba." Taɓe baki ta yi ta fice don yanzu ba ta biye masa kamar da. Danne zuciyarta take idan yana yin wasu abubuwa. Yakan manta cewa tana gurin. Ɗakin Abu ya wuce, tana bacci cikin kwanciyar hankali. Ya tsaya gabanta ya zuba mata ido yana faman murmushi. Ya juya zai fita ta riƙe masa hannu, idanuwanta a lumshe suke, bata gama buɗe su ba ta ce, "Sannu da zuwa Daddy." "Sannu Mom Twins, ya kuke? Hope lafiya?" "Babu wata matsala. Sorry na katse miki bacci ko?" "A'a, na tashi ai." Murmushi ya ce, "Gashi kina kwance, sorry, yi baccin ki ko? Ka ci abinci?" "Yanzu na shigo, wanka zan je na yi." "Ok, a fito lafiya. Babu rakiya ne?" "A'a, antina za ta kula da kai." "To shikenan, bari na je, I will be back, zan zo mu hira." "Ok, a yi haƙuri. A'a, ka yi haƙuri sai gobe. Ni dai yau nake son magana da yarana." "Sai ka fito." Ya juya ya tafi, take kuwa ta lumshe ido sai bacci. Yasmin tana tsaye a falo, zuciyarta na mata zafi. Hakika duk wacce ta yi wasa da damar ta ya kuɓuce kenan har abada, ba zai ƙara dawowa ba. Ita dai yanzu ta ɗauki babban darasi a rayuwa. Barista ya mata nisa, duk da cewa yana iya bakin ƙoƙarinsa don ganin ya kwatanta adalci, amma son da yake wa Zainabu baya ɓoyuwa. Bedroom nasa ya wuce, already ta haɗa masa ruwan wanka. Bata biyo sa ta zauna ta yi tagumi tana tunanin halin rayuwa. Duniya kenan. Yau Abu da ta raina tana mata kallon 'yar ƙauye kucaka. Yau ita ce ta samu gurbi a zuciyar mijin nasu. Gashi ita kam ciki shiru babu labari.
Aisha ta dawo daga school kenan, ta zo za ta shiga lift, ta buɗe ta shiga, za ta rufe kenan ya sa hannunsa ya riƙe ya sake buɗewa. Kamshin turaren sa ya mamaye wajen. Lumshe ido ta yi, turaren ya mata mugun daɗi. Ina ma a ce ta san sunansa. DJ da sunan turaren ya furta yana murmushi. Mamaki ya gama kashe Aisha. Ina jin Ukti, barka da dawo. Ina yini Ukti, barka da dawowa. Ina yini? Lafiya ƙalau, ya boko? Alhamdulillah. Masha Allah. Shiru suka yi, kanta na kallon ƙasa tana mamakin sa. He is like a mind reader. Kullum yana reading mind nata. Naga kina faman lumshe ido. I know you like this scent. Na gode, bana buƙata. Dan ya ce idan tana so ya kawo mata. Saboda ba rabin rai ne ya ba da ba ko? Bata san lokacin da ta harare sa ba. Murmushi ya ce, "Sorry." Irin wannan harara haka rabin ran wani ɓata fuska ta yi ta ce, "Gaskiya ni ya Ahmad ka daina, ban so." To mene miki? Ba komai. Sorry rabin rai idan na ɓata miki. Dan Allah malam ka fita hanya ta kaji. Ta faɗa a hasale. Ƙura mata ido yana mata kallon mamaki. Irin he never expect such attitude daga gare ta. Kanta ta riƙe, gaskiya ba ta kyauta ba. Ta san wasa yake mata, kawai dai ta kwaso gajiya ne. Kuma yau Dr. Din na fushi da ita, shi yasa ba ta cikin good mood. Lift ɗin ya tsaya nan ya buɗe ba tare da ya mata magana ba. Ya fice ta biyo bayansa. Wayar ta ya fara ringing, ta duba shi ke kira. Da sauri ta tashi ta wuce bedroom. Ya Faruk ya bi ta da kallo yana taɓe baki. Yaya na rabin rai, yau kin wahalar da ni. Yaya na nima haka. Wallahi ko abinci na kasa ci, don Allah kar ka sake fushi da ni. Yau gaba ɗaya sai faɗa nake da kowa, zuciyata babu daɗi. Laifinki ne rabin rai, me yasa zaki ce da ni ba za ki iya aure na ba? So kike na mutu ko? Idan ka mutu ni kuma na yi yaya da raina Hamma? Mene baki jin magana, kin cika neman rigima I swear. Turo baki tayi kamar ya sani ya ce, "Muga bakin." Wane baki? Bakin da aka turo. Dariya tayi tana cewa, "Who and who sold you?" Ni da na san kayana, kunna video call please. Babu gardama ta yi switching to video call. Dama ta yi missing nashi ba kaɗan ba. Kallon ta yake babu ko ƙiftawa, kai ta ɗaga masa. Wannan kallon kuma fa. Rabin rai, uhum. Rabin rai, anya zan iya haƙuri har ki gama school ɗin nan kenan? Yaya saura wata nawa ne? Na kusa fa, ta faɗa a shagwaɓe. Aishi za ki kashe ni da soyayyarki wallahi. Dan Allah kar ki guje ni, ban san ya zan fara rayuwa babu ke ba. Please ki so ni, ki zauna da ni na har abada. I really love you Aisha. I can't do it without you Allah. Thank you my yaya. Aisha, ba zan jure rashin ki kusa da ni ba. Dan Allah ki bani dama na turo a ɗaura mana aure ko da baki nan, dan Allah. Ta maraice, haba yaya. Jiya fa akan wannan maganar kai fushi. Gashi yau kuma za ka ƙara ɗago ta. Please ka yi haƙuri na ƙarasa karatu na please. Nan suka yi sallama ta kashe wayar tana murmushi. Nan da nan ta ji zuciyarta ya mata normal, kamar an sauke mata wani dutse mai nauyin gaske. Lallai soyayya wani abu ne daban daga Allah. Falon ta fito za ta shiga kicin ta same su zaune tare da ya Faruk. Yaran sun koma ɗaki, tana jin hayaniyarsu. Kamar ba za ta masa magana ba, sai kuma ta ga rashin dacewar hakan. Ƙamshin turaren nasa ya mamaye falon. Sanye yake cikin jallabiya navy blue. Ya masa kyau matuƙa. Ga uban gashi kan da ya tara, ga dara-daran idanuwan nasa. Magana yake amma dimples nasa sai sun bayyana suna motsa bakinsa. Ina wuni ya Ahmad? Ya ƙi amsawa ta tsaya jim. Faruk ya ce, "Ana maka magana." Kamar a mafarki ta ji yana cewa, "Babban yaya, ka san ɗazu fa harara ta yi kuma har tsawa ta daka min. Ni dai ina tsoron kar na sake ɓata mata rai." Ikon Allah, ashe baka san waye Aisha ba. Ita fa harara ya zame mata jiki. Ka yi haƙuri. Kai yaya, faɗi ba a tambaye ka ba. Ya isa haka please. Ta juya gun Abu Yazid ta ce, "Sorry ya Amadi. Ka yi haƙuri please." In ke zan ba haƙuri Ukti, ki yi haƙuri ba zan sake ba. Ni dai I'm sorry, ɗazun raina ne a ɓace. Faɗa kuka yi da shi? Ya faɗa a yayin da ya ƙura mata ido. Ikon Allah, anya wannan mutum ne? Wani murmushi mai sauti ya ce, "Shi kenan rabin rai." Bata fuska ta yi ta juya ta wuce kicin. Ya Faruk ya ce, "Ni fa ban gane ba, yaushe aka fara wannan sabon salon. Wani rabin raina. Babban yaya, babu komai, kawai tsokanar ta nake. Na ga ba ta son na faɗi sunan ne. A dai juri zuwa rafi. Murmushi ya suka ci gaba da hirarsu. Aisha ta fito riƙe da plate ɗin abincin. Za ta wuce ɗaki ya ce, "Rabin rai, ni ma zan ci please." Ta marairaice tana kallon Faruk ta ce, "Yaya dan Allah ka masa magana ya daina kirana da wannan sunan, ban so. Ni na san ina kuka samo sunan Aisha? Ni dai babu ruwana ciki. I don't even know what's going on.
Ki je ki kawo masa abinci. Turo baki dai ta ijiye plate ɗin za ta koma, ya dakatar da ita da cewa, naki nake so rabin rai. Kamar za ta yi kuka ta ijiye masa, daga nan ta wuce bedroom ta fasa cin abinci. Dariya Faruk ya ce, to fa wata sabuwa. In bari na kama baki na dai tukunna. Babban yaya, dan Allah ka taimake ni ta fito ta ci abinci. Kaga fushi ta yi ta ijiye min ta tafi. Rabu da ita dan Allah, just eat. Wallahi I can't. Are you serious? Allah seriously. Ta zo ta ce, ka yi haƙuri please, zauna ka ci, zan ɗebo wani. In thank you, sai da safe. Haba mana ya Amadi. Ki daina kirana da wannan sunan, saboda me? Take idanuwansa suka canja launi, ya juya ya kalle ta ya ce, saboda haka marigayiya ke kirana Ahmadi ko Ahmadin Shattu. Daga haka ya sa hannu ya murɗa handle na ƙofa ya fice. Gabanta sai dukan uku uku yake, Allah sarki. Allah ya sa dai ba fushi ya yi ba. Dare ya fara nisa, don haka Aisha ta shiga ɗakin yara don mai da Yazid gida. Ta samu duk sun yi bacci. Knocking ƙofar bedroom ɗin sa Anty Amina ta yi, ya Faruk ne ya fito, ta ce, yaya, ko za ka maido Yazid gida? Ya yi bacci. Ki je mana Aishu, take him back. Yaya, ni tsoro nake ji, ka zo ka raka ni. See we light everywhere. Me abin tsoro ciki? Ni dai ka zo mu je. Rigimammiya, let's go to. Ita ta goya shi mata nauyi. Faruk na dariya ya ce, haka za ki yi haƙuri. Na ga ɗanki ne ai. Eh ɗin, a bar min kayana. Suna tafiya yana tsokanar ta har suka iso ƙofar apartment nasu. Ya Faruk ne ya yi knocking, shiru, ya sake yin wani, nan ma shiru. Ya danna doorbell, juyawa suka yi suka fara tafiya sannan ya buɗe. Man, me ke faruwa, me ya same ka? Kallon Aisha yake baya ko ƙyafta idanuwansa. Gabanta ne ya faɗi, ya salam. Ba dai maganar ɗazun ba. I'm okay, thanks. Kallo Aisha ya fara ke ce, shiga ki kwantar da shi. Sumsum ta wuce ɗakin Yazid, kallon sa ya ce, oya, faɗa min me ya same ka, it's like kuka ka yi. Babban yaya, na gaji. Na gaji da wannan loneliness ɗin da nake ciki. So nake na koma gida but ban san me zan tarar a can ba. Zuciyata tana neman ta illata, tana son kamuwa da san abin da ba za ta taɓa samu ba. Ba zan bari na aikata kuskure irin wanda na aikata a baya ba. Need more explanation please. Ba za ka gane ba, just forget kawai. Na tuna da tsohuwar matata ce. Allah ya mata rahama, amma dai da ka daure ka yi aure Ahmad, ko saboda Yazid. Fitowar Aisha ya sa suka yi shiru da zancen nasu. Good night, ka kula da kanka. Na gode, good night Ukhti. Night, ta amsa jiki a sanyaye. Aisha dai tunanin iri-iri ta dinga yi, ita dai bata san me yasa ba take jin tamkar suna da muhimmanci a cikin rayuwarta. To amma rashin sakewa da mutum yana nufin soyayya ce? Idan haka ne kuwa za ta ba su mamaki. Ko dai kallon da yake mata kenan akan cewa son sa take yi, shi yasa ta kasa sakewa da shi. Idan kuwa haka ne, ya zama dole ta yi proving nasu wrong, saboda yanzu zuciyarta ya gama nuna mata cewa ba ta buƙatar kowane namiji a rayuwa idan ba Dr. Deen ba. Sid kuma bata san ta ya za ta ɓullo masa ba. Wani lokaci yakan ba ta tausayi idan ya fara kawo mata zancen aure. Da ƙyar bacci ya sace ta da tunani iri-iri cikin zuciyarta. Fauzi ta gama waya da antin nata akan za su haɗu su je gun Malam na Suleja. Don haka ta shirya a gurguje ta fito tana kulle ƙofa da keys. Kadi na ɗaki tana jin motsi da alamun kulle ƙofa. Ta duba agogo, lokacin ƙarfe 8. Abi ya wuce ofis, Adil ya tafi school. Daga su sai Bilki a gida. A guje ta fito babu ko takalma a ƙafafunta. Taɓe baki Fauzi ta yi, ta gama abin da za ta yi, ta juya ta fara saukowa daga staircase. An sha kyau, ga uban turare da make-up. Sai tauna cingam take. Sun kusa karo da juna. Kadi ta ɗaga keys tana jujjuyawa, nan ta fashe da wani shu'umin dariya kafin ta haura sama. Fauzi bata kawo komai a rai ba, ta sauko ta wuce main entrance, amma sai mai ƙofa a kulle babu key. Nan ta kalli stairs, Khadija ta mata gwalo, ta juya ta haura sama. Cire takalman nata masu shegen tsini ta yi, ta haura zuwa saman, ta same ta ta yi crossing leg. Ta harhaɗa ƙafafu babu key a hannunta. Ke don ubanki ki zo ki bani key ɗin nan. Sai dai ko ubanki maybe. Key kuma na ajiye, idan kina da ƙarfi ki zo ki karɓa. Yau sai na koya miki hankali yarinya. A hayye sannu uwata. To ke dai na ajiye, babu inda za ki fita saboda mijinki ya bar min amanar gidansa. Ciki kuwa har da ke. Yanzu kina ƙarƙashin kulawata. Kutumar uba, wallahi ƙarya kike ƙaramar 'yar iska. Ga ki kuwa 'yar iska gari an kwana biyu ba a ji maza ba har kin shirya fita nema, to a hirɗinki ni ba za ki je ki kwaso min infection ba. Aha, a koma ɗaki a cigaba da haƙuri da Suleimanu. Taku ta yi ta yo kanta, nan kuwa suka fara kokawa.
Sun gwabza kuwa babu mai raba su. Balki na kicin bata san me yake faruwa ba. Sun daku kafin suka rabu. Khadija ta gantsara mata cizo a kumatu. Sai da shatin haƙoranta suka bayyana. Take filin ya kumbura abinka da fuskar bleaching. Sai sauke numfashi suke. Khadija ta kalle ta ce, "Ke ƙaramar 'yar iska ce. Wallahi ni na san na taɓa aiki a gidan mahaukata. Na saba ganin irin ki sun fi 100. Ki sake zuwa inda nake ki ga abin da zan miki. Shegiya tsinanniya." Kuka Fauzi take ta koma ɗaki kada kwanciya ta yi tana kallon fim ko a jikinta. Da yamma ta ci kwalliya ta ɗame cikin tirikwata da top mai buɗaɗɗiyar wuya, tana zaune tana jiran isowar Abi. Yau girkin Fauzi ne amma so take ta gwada mata tsiya. To masu saurare za.